Ai ta daina tashi daga kan na 'yan Nijar. Wallahi, wallahi, wallahi Adamu, daga kan na 'yan Nijar ta daina tashi. Nijar fa, kai, wallahi ba a wasa kusa da rijiya. Na gaya ma, gwara dai ka tsaya a Birnin Kebbin da Kaduna da Zaria da Kano. Wallahi, wallahi ka ku tsallaka Nijar, daga kan Nijar ta daina tashi. Dama an ce ba ta da lafiya gurin. To wallahi kai a hankali. Wallahi ka riƙe ta ko shekara 2 ne ko 3 ta yi, kama yi maneji ta yi shekara 3. Wallahi Adamu A. Zango, kai maneji da 'yan Nijar ɗin nan ta shekara 3. Wallahi kana sako musu, wallahi ta daina tashi. To na dai gaya ma shawara kyau, Nijar kai ba a wasa da rijiya, an gaya ma lallai. Ai wallahi gwara ka tsaya a Najeriya. Nijar kai, eh, aka ce in yaro zai haɗiye gatari ka sakar masa haƙota, za ka zo ka bani labari. 'Yan Nijar, welcome to the club.
Jaka 50 na sefa. Kwatankwacin kusan naira 120,000 ne aka biya a matsayin sadakin sabuwar amaryar jarumin Kannywood Adam A. Zango, wadda aka ɗaura aurensu a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar a ranar Juma'a. Makusancin jarumin Aminu Kaula Hafina ne ya bayyana hakan ga DW Hausa, inda ya ce amaryar da ake kira da Mama ta ci wannan sadaki ne bisa tsarin da ake bi a birnin Yamai wajen ƙayyade sadakin 'ya'ya mata. Na san wasu daga cikinku za su ce, to ko an yi gwajin genotype? Kasancewar shine dalilin da Adam A. Zango ya bayar cikin dalilan rabuwar aurensu da Maimuna Firiti. To, DW Hausa ma dai ta tambayi Kaulaha, aminin na Adam A. Zango, inda bai bayyana ko an gudanar da gwajin lafiya da na ƙwayoyin halitta tsakanin ma'auratan kafin ɗaura auren ba. Sai dai aminin na Adam A. Zango ya ce, a wannan karan abokin nasa ya sha alwashin ba zai ƙara magana a bainar jama'a kan rayuwarsa ta aure ba. A cewarsa, Adam A. Zango ya zaɓi bin karin
Ni fa tun da nake yin aure ban taɓa yin aure da niyyar rabuwa da matata ba. Ba ni na faɗa ba, Adamu A. Zango ne.
Ban taɓa aure dan rabu da mace ba.
Insha Allah rabbi. An yi yau kasuwanni ango.
Allah godiya.
Asra, Asra, Asra 24.
Bayan cece-kucen da suka mamaye kafafen sada zumunta kan rabuwar aurensa da Maimuna Musa Firiti, fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango ya sake ɗaura wani sabon auren a jiya Juma'a 14 ga watan Agustan shekarar 2026 a ƙasar Nijar, inda ya bayyana cewa ya sake wannan sabon aure ne da fatan samun albarka, zaman lafiya da ɗorewar auren nasa. Zango ya kuma nemi masoya da magoya bayansa da su riƙa yi masa addu'a domin Allah ya sanya alheri a wannan sabon mataki na rayuwarsa. Sai dai abin da ya ƙara ɗaukar hankali shine martanin da ya yi ga masu sukar sake sabon auren shi.
An yi an gama.
Yan na'u yanzu suna jin labari za su ce kwana nawa za ta yi.
Ko me za su faɗa su faɗa.
Jarumin ya bayyana cewa a duk sanda ya aure ba yana yin aure ba ne da niyyar ya rabu da matar. A cewarsa, rabuwar da ta faru a baya kaddara ce, kuma ɗan adam bai isa ya gujar wa kaddararsa ba. Wannan sabon aure na Adam A. Zango ya zo ne kwanaki kaɗan bayan tsohuwar matarsa Maimuna ta fito ta bayyana cewa ba gwajin genotype ne ya kaddara rabuwar aurensu ba, inda ta bayyana wasu abubuwan da ta ce sun faru a bayan fage. Yanzu kuwa Zango ya rufe wani shafi ya buɗe wani sabon shafi na rayuwarsa. Shin wannan karan Adamu A. Zango zai samu zaman lafiyar da yake fata? Ko kuwa cece-kucen da ke kewaye da aurensa zai sake dawowa? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashen sharhi cikin girmamawa. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.
Zango aure ne. To ke ma inda zai aure ki kina so. Ke ma inda zai aure ki, ki je ki samu miji ki aure ya fiye miki sa ido akan abin da bai shafe ki ba. Eh, yanzu ke in kika yi aure biyar sai a ce babu namijin da zai aure ki? So haka su ma mazan. Ba Adam A. Zango ba, akwai mai auri saki, wallahi wanda na sani ya aure mata sun fi 15, sun fi 10. Amma saboda su ba celebrities ba ne, shi yasa su ba a san nasu ba sai shi. Yau Adam A. Zango ko ya ɓoye auren shi, wallahi sai ya shigo media, saboda shi celebrities ne. Dole sai ya shigo media, ko da an yi aure ba a sani ba, ko da Adam A. Zango bai faɗa ba, wallahi sai ya shigo. Kuma a yau in aka ce Adam A. Zango zai aure mata 100, wallahi a yau za a bashi aure.
A yau za a bashi aure in zai aure mata 100 da ana auren mata 100. So ki shiga hankalinki. Ki shiga hankalinki, ku yi mana tagging ɗinta, Fadila H Aliyu, ku yi mana tagging ɗinta. Da ke ma Maryam Gombe ɗin nan, da mun sani mu barki da Brekete Family. Kike cewa wai bari a ga gudun ruwan. Su ma matan da ya aura. Ai aure aure ne, tabbas aure aure ne. Amma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kin gane? Mun sani baki da Brekete Family ɗin ya ci ubanki. Ashe ba mu san haka kike ba. Ki samu ke ma ki yi auren tukun. Ki samu ke ma ki yi auren, in kika yi auren sai ki zo ki fara faɗan magana. Neman miji kike ko? To ki addu'a Allah haɗa ki da miji na gari in dai mazan yanzu ne. Shegiya. Wallahi duk wanda ba zai fasa faɗan mummunan magana akan Baba Ado ba, mu ma ba za mu fasa masa raddi ba. Ba za mu fasa masa raddi ba. A yanzu Baba Ado idan zai aure mata 100, wallahi za a bashi aure. Kin ji ko? Fadila H Aliyu da Maryam Gombe, eh, yar gidan Brekete Family, da ku biyu nan da ku nake yi. To ku shiga hankalinku, wallahi kuka ƙara faɗan wani mummunan magana a kansa, idan ba za ku masa fatan alkhairi ba ku yi shiru, idan kuma kuka ce ba za ku shiru ba, daidai muke da ku, daidai muke da ku. Da wani mummunayen fuskan su, ku je ku samu mazaje ku yi aure, ya fiye muku. Ba ku zo ku dinga neman rigima a social media ba. Mune masa fatan alkhairi, idan ku ba ku yi masa ba, mu mun masa, mu masoyansa mun masa fatan alkhairi, insha Allah kuma alkhairi za ku gani ba sharri ba. In Allah da abin da kuke so ku gani ba za ku gan shi ba wannan auren ba, in Allah da alkhairi ne. Eh.
To ta faru ta ƙare, Adam A. Zango dai ya je ya nemo Mama ya aura. Eh, amma dai wannan yarinya a ƙasar Nijar ya auro ta, an ɗaura auren a Niamey, Nijar. Sai dai kuma mamaye mamaye da ya mawaƙa wancan daban. Ita dai wannan yarinya iyayenta suna kiranta da suna Mama, kuma an ɗaura aure akan jaka 50 ta ƙasar Nijar, sefa kenan. Wanda jaka ɗaya tana kamawa naira 2,450. Idan ka ɗauki 2,000 su 50, 100,000 kenan. Idan ka ɗauki a 450 so 50, kuɗin da ba za su wuce irin 120,000 ba haka ko da ƴar ɗauriya, sadakin da aka biya kenan na Mama. Kuma wannan yarinya ce ƙarama, auren farko. Yanzu haka dai an ɗaura aure jiya Juma'a da jarumi Adam A. Zango. Sai dai kuma wannan ita ce mace ta biyu wadda Adam A. Zango ya tsallaka ƙasashen ƙetare. In ba kuma ce ba, ya taɓa auro ta a Kamaru. A cikin matansa akwai 'yan Kamaru. Sai kuma ita wannan tana ƙasar Nijar. Ita kuma Hafsat Challawa dai kun san Challawa Kebbi State ne dai, din Najeriya ne. So a taƙaice dai Allah ya sa alheri, Allah ya bada zaman lafiya, kuma zaman haƙurin nan ya zama dimin da'ima. Eh, saboda shi aure dai zo mu zauna zo mu saba ne. Kuma aure idan mutum ya yi guda 100 ba za a ce masa ai yanzu ka san yadda aure yake kai ba sai an ce komai ba. A'a, dole ne sai an ƙara tunasarce da kai, domin tunasarwa ga musulmi wajibi ne. Na farko dai shi ciyarwa, shayarwa, ɗakin kwana, larura, lakadan ba ajalan ba, wannan waliyai za su gama mu ba sai mun faɗa ba. Amma akwai abubuwa da za mu iya faɗa, especially irina da na zauna da mace ba ɗaya ba ba biyu ba. So kuma akwai wata nasiha wadda in ba irin mun ba mutum ba zai hasko ba zai leko ya gano abin da zai faɗa ba. Misali, Adam A. Zango ya auro yarinya yanzu a ƙasar Nijar wadda bata wuce tsaran ɗansa na farko ba, Haidar. To kenan kaga akwai iya ruwa hidda kai a cikin nan. Shi Haidar za ka gaya masa, to ba ma shi kaɗai ba, duka 'ya'yanka, wannan yarinya tana matsayin matarka ne, kasi amfani kasi tunani da ƙarancin shekarunta, da ita da wadda ta shekara 70, 60, duk sunansu matanka. Za ka iya ɗan kawo musu kissa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha da ƙarancin shekaru, sannan kuma ga ta zo ta iske a matarsa uwar gida, wato Nana Khadija, wadda ita Nana Khadija tana da shekaru da yawa har ta girme manzo sallallahu alaihi wasallam. So dai ka ɗan yi musu dai irin shimfiɗa dai da sahabbai da sauransu, sanatsu su yi mata biyayya, su yi mata biyayya ita kuma a matsayinta na yarinya. In za ka ɗebe shekarunka na sama ka bar iya ragowar shekarun da take da shi, sai ka tuna daidai lokacin da kake da irin shekarunta, kai ma za ka ga kana buƙatar nasiha kuma ana ma uzuri, domin ba komai za ka yi daidai a wannan ƙarancin shekaru nata ba. In ma 10 take da shi, in ma 20, in ma 19 ne, ba daidai ne kake yi ba a wancan lokacin. To ita ma sai kai mata uzuri da haka, kai mata nasiha, kuma ka yi haƙuri da ƙuruciya da za ka gani. Wannan Wannan jazaman ne, domin duk mace da take da hankali, in dai yarinya ce bata haihu ta hayayyafa ba, hankalinta ba ɗaya bane da na ita babban mace. Kamar yadda aka ce mace dukansu haƙarƙarin hagu ne, a ɗaya wata tafi wata hankali, ko mace tana fara hankali ne daga lokacin da ta haihu ɗaya ƙila zuwa biyu tukunna. Kun gane? Duk wannan hayaƙin ƙuruciya ya gama sauka akan ta daga lokacin da take da 'ya'ya biyu. Amma wannan yarinya ce, dole za ka yi haƙuri da komai, ita ma kuma dole za ka yi mata uzuri. Sannan kuma su 'ya'ya wannan family naka ne, za ka iya haɗa su kai musu nasiha cewa kaza kaza kaza, ita kuma ga ta yadda za ta mu'amalance su tunda kai ka fi ta sanin su har ta zama 'yar gida. Allah ba da zaman lafiya. Amma inda san samu ne, to kaga wannan Maimuna da ka rabu da ita, inda tana cikin gidan a matsayinta na wadda kuka shaƙu ta kange iyalanka kuka zauna lafiya, ma'ana yara da sauransu, to wannan ta zo daga ba, to da abin zai fi zama neat. Sannan a hankali za ta rinka koya yanda za ta mu'amalanci yaran gurin ita Maimunatu, saboda ita ta zauna da su kuma za ta ga yadda take tafiyar da al'amara da su. So amma ita yanzu wannan training ne kan training zaka bata. Allah ya sa mu dace, Allah ba da zaman lafiya. Wannan magana wanda bai da 'ya'ya kuma wanda 'ya'yan nan ba wasu a gidan ba zai iya hango me nake faɗi akai ba. Amma ko da ban ci gaba da faɗi ba, kai da kake da 'ya'yan kuma ka auro wata ta zo ta zauna da su, ka ƙara auro ta agin ta zauna da su, so a yanzu duk zaka rinka hasko me nake faɗi a zuciyarka. Daidai dai na san cewa ba zai yiwu daga wannan yarinya amarya a ce daga ita 'ya'yanka za su zauna ba, dole ne za a samu wata mai hankali za ta kula da su dai, waye waye, this and that. Allah ya samu dace, Allah ba da zaman lafiya. Duka ma'aurata da suke gidan aure, Allah ba su daidaito, wanda suke samun saɓani kenan. Wanda kuma ba sa samun saɓani, Ubangiji Allah kau da saɓanin su zauna lami lafiya. Domin shi aure da kake kallo sai an haɗa da addu'a, tunda shedan ba inda ya fi ƙoƙari ya yaƙi ya ga raba kamar aure. Wanda ya raba aure cikin shedanu ƙananu ƙananu har wani matsayi gare na musamman. Eh, an fi ji da shi ma fiye da wanda ya sa aka yi kisa ko aka yi sata. So saboda haka